الحمد لله ولي الصالحين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan ka yan uwa masu albarka, ina mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Bayan sallama, yau karatunmu da ikon Allah zai tashi a babi na 30 cikin wannan littafi mai albarka na Al'adabul Mufrad na Imam Abu Abdullah Muhammad bin Ismail al-Bukhari. Wannan babi na 30 ko shine babu birrul aqrab fal aqrab, babin da yake magana akan biyayya zuwa ga makusantanka, sannan masu bin su a kusanci, sannan masu bin su a kusanci. Kamar yadda bayani ya kamata a karatuttukanmu na baya, ba iya mahaifanka kaɗai ake so ka yi wa biyayya ba, har 'yan uwanka na kusa, sannan wanda suke bin su a kusanci, sannan masu bin su a kusanci, hakan nan dai. Malam ya kawo hadisai a ƙarƙashin wannan babi. Hadisi na farko, haddasana Haywatu bin Shuraih, haddasana Baqiyatu an Buhaira an Khalid bin Ma'adan an Miqdam bin Ma'ad Yakrib annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, haƙiƙa ya ji ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, inna Allah yusikum bi ummahatikum, Allah madaukakin sarki yana yi muku wasiya da yin biyayya ga mahaifanku, ma'ana iyayenku mata. Summa yusikum bi ummahatikum, sannan yana yi muku wasiya da yin biyayya da kyautatawa dai zuwa ga iyayenku mata. Summa yusikum bi abaikum, sannan yana yi muku wasiya da kyautatawa da yin biyayya zuwa ga iyayenku maza. Summa yusikum bil aqrab fal aqrab, sannan yana muku wasiya da yin biyayya zuwa ga makusantanku na kusa kusa, sannan masu bin su a kusanci, sannan masu bin su a kusanci, wa hakaza. Mana ita wannan igiyar tsawo gare ta ta yan uwa ba. Na fara faɗa nan na ce yan uwa shaƙiƙai, sannan yan uwa la'abbai, sannan ammomi, sannan kaloli, sannan ga sunan dai, ga sunan dai, har zuwa duk wanda yake da alaƙa da kai ta kusanci na jini, to kana nan da ƙoƙarin kyautata masa da yi masa biyayya a abin da ya cancanta a yi biyayya. Ina fata an fahimta. Wannan hadisi shine hadisi na 60 a cikin littafin nan, kuma banda Imam Bukhari da ya rawaito shi a nan, Imam Ibn Majah ya rawaito, Imam Al-Albani ya ce hadisi ne ingantacce. Hadisi na gaba, haddasana Musa bin Ismail, haddasana Al-Khazraj bin Usman an Abu Khattab As-Sa'di قال أخبرني أبو أيوب سليمان مولى عثمان بن عفان قال يتي جاءنا أبو هريرة عشية الخميس ليلة الجمعة. Yace wata rana Abu Huraira ya zo mana ranar Alhamis da yamma daren Juma'a ke. Ranar Alhamis da yamma daren Juma'a. Faƙala sai ce, uharriju ala kulli qati'i rahimin, ina sanya laifi ko ina danganta laifi zuwa ga duk mutumin da ya yanke zumunci. Kun ji? Duk mutumin da ya yanke zumunci, jama'a, mai laifi ne. Akwai wanda za a gan shi kamar dai hakan nan sali, yana da ƙoƙarin ibada, yana da kamewa, kai dai baka ga wani laifi babba da ya bayyana a shaksiyarsa ba, amma sai ya ce maka shekara 5 bai je gida ba. Ko ku gani wani?
To ina wata salaha a nan gurin? Babu salihanci a tare da mutum mai irin wannan laifin, tunda kwata-kwata baya sadar da zumunci kenan. Ko kun gane? Sai ce lamma qama min indina falam yaqum ahadun hatta qala salasan. Yayin da ya tsaya yake faɗa mana wannan maganar, ba wanda a cikin mu ya motsa har sai da ya faɗi maganar nan sau uku. Uharriju, ina danganta laifi, ala kulli qati'i rahimin, akan dukkan mutumin da yake sada zumunci, ai dukkan mutumin da yake yanke zumunci. A'udhu billah. Yace fa ta fatan, kun ji da ya faɗa mana waɗannan maganganu ya tafi. Ka san su sahabbai ana yi musu wa'azi shiga cikin ziki, shiga jininsu yake da tsoka kawai. Yanzu abin da suke so kuma su yi aiki da shi. Da ya zo ya gaya mana wannan magana, ya maimaita ta hasa uku. Fa'ata fatan amatan lahu, a cikin mu sai wani saurayi ya tafi gurin ‘yar uwar babansa. Kun gane? Qad saramaha munzu sanatayn. Ya yanke mata, baya kula ta tun daga shekara 2 da suka wuce. Shekararsa 2, akwai ‘yar uwar babansa tana nan da rai, amma shekararsa 2 bai leka inda take ba. Yanzu sai ya ji wannan wa'azi kuma, sai wa'azi ya masa tasiri, sai ya tashi sai ya tafi wajenta. Fadakala alaiha, sai ya shiga wajenta. Faqalat lahu, sai ta ce masa, ya bin akhi, a'a, ya kai dan dan uwana, ma ja abika, yau kuma me ya kawo ka? Saboda ta san da cewa ya yanke mata. Ai ka san ana faɗin wannan maganar, ko a ce in an yi alkunya ma sai a ce batan kai kai. Eh, wane yau kuma a gidan namu batan kai kai. Da kaji an ce batan kai kai, to kai ka san cewa baka zuwa da. Ina fata an gane. To haka ta ce ma ja abika. Qala sami'tu Aba Hurairah ta yaqulu, na ji Abu Huraira ne yana cewa kaza da kaza. Ma'ana ya faɗi waccan magana ta farko cewa ina danganta laifi babba ga wanda yake mai yanke zumunci. Ta ce haka na ji Abu Huraira ya faɗa, don haka yau na taso in zo in kawo miki zumunci, ma'ana zance na tuba. Ina fata an gane. Faƙalat, to ita ma kuma sai ta ce irji ilaihi fasalhu lima qala zalika. Koma wajen Abu Huraira din ka tambaye shi wannan maganar da ya faɗa me yasa ya faɗe ta. Kun gane maganar? Allahu akbar. Nan kuma me yake nuna maka? Duk ilimin da zai zo kunnen sahabbai to suna tantancewa. Wannan daga ina yake? Wannan daga manzo Allah yake. To sai su masa ruko na musamman. A'a, daga wajen wani ɗalibin ilimi dan uwana yake, sun san yadda za su mu'amalance shi. Koma wajensa ka tambaye shi wannan maganar daga ina. Sai ya koma wajen Abu Hurairah sai ya ce wai maganar da ka faɗa mana jiya cewa duk wanda ya sa ya yanke zumunci mai babban laifi ne, wannan maganar daga ina take? Ƙala, sai Abu Hurairah ya ce sami'tu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna a'malu bani adama tu'radu ala Allah tabaraka wa ta'ala ashiyata kulli kamis. Ayyukan bayi ana bujiro da su wa Allah madaukakin sarki, iya abin da ka aikata a satin nan, a ranar Alhamis da yamma sai a bujiro wa Ubangiji tabaraka wa ta'ala da shi. Mana ya Allah, bawan kawa ne daga waccan Juma'a zuwa yau ana ta sallar jam'i da shi sai da aka yi kaza, ya yi sadaka iri kaza, ya karanta Ƙur'ani izu kaza, ya taimaki miskini kala kaza. Gaba ɗaya waɗannan ayyukan za a bujiro da Ubangiji su. Kun gane? Sai Ubangiji ta ala yawan wa mai wannan aikin tik. Ma'ana wannan ba nawa Allah ya masa albarka, na karɓi waɗannan ayyuka nasa. Wannan ma, wannan ma, wannan ma, wannan ma, wannan ma, duka bayan Allah haka ake musu Alhamis da yamma. Kun gane? Lailatul Juma'a kenan, daren Juma'a. Sai ya ce fala yuqbalu amal qati'i rahimin.
Amma ba a karɓar aikin mai yanke zumunci. Duk tarin karatun da yake tare da shi, duk tarin salloli, duk tarin nafiloli, duk tarin sadakoki, wanda bayya kula ƴan uwansa, sai Allah ya ce duka ayyukan bayya su. Abu Hurairah ya ce ni ne na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi haka. Dan haka ni kuma a dunkule sai na ce muku wanda yake yanke zumunci mai babban laifi ne. Sai kuma ga mata. Ya ke yar uwan mahaifina, kin ji abin da Abu Hurairah ya ce, ai maganar ta fi haka tsada ma. Mu a dunkule ya faɗa mana, amma kin ji abin da ya ce ya ji manzon Allah ya faɗa. Jama'a an fahimta?
Na'am.
Kenan hadisin yana nuna mana yanke zumunci yana iya sawa ka rinka yin ta ibada ma Allah ya kula. Kun gane? Akwai matsala, Allah ka kiyaye mu. Hadisi na gaba, haddasana Muhammad bin Imran bin Abi Layla qala haddasana Ayyub bin Jabir al-Hanafi an Adam bin Ali bin Ibn Umar an Ibn Umar ya ce ma anfaqa ar-rajulu ala nafsihi wa ahlihi yahtasibuha illa ajarahu Allah ta'ala fiha. Ba wani ɗan adam da zai ciyar da kansa ko ya ciyar da iyalansa, a lokacin da yake ciyar wannan sai ya ƙudurce a zuciyarsa neman ladan Allah yake. Ce fanan da ka kai wa iyalinka, ka rinka ƙudurcewa a zuciyarka aikin Allah kake, za ka ci riba biyu, ka rufa wa iyalanka asiri kuma Allah zai rubuta maka lada. Amma fa sai ka ƙudurce a zuciyarka. Kaga ai hadisin cewa ya hatasibuha, yana neman lada da wannan infaqin, illa ajarahu Allah ta'ala fiha, face sai Allah ya bashi lada. Kun gane? Sai ya ce wabda biman ta'ulu, amma in za ka yi ciyarwa ka fara da wanda kake ɗaukar nauyi. Ba daidai ba ne ba a ganka kana sadaka wa almajirai a waje kuma a gida kuma ba su koshi ba. Wace irin sadaka ce wannan? Wabda biman ta'ulu, ka fara da wanda kake ɗaukar nauyi. Fa in kana fadalan, in an samu saura iyalanka sun ƙoshi, to fal aqrabul aqraba.
Tukunna ma.
Eh.
Na'am.
Sai ka bi kuma makusanta, sannan masu bin su a kusanci, sannan masu bin su a kusanci. Wa in kana fadalan, in an samu saura duka makusantan an gama tukunna, sai a ganka almajirai suna layi kana ba su.
Maƙwabta.
Eh, ko makwabta.
Na'am.
To yanzu a nan gurin mutumin da yake da iyali, kun gane, ga mata, ga 'ya'ya, ga iyaye, ga 'yan uwa, duka a guri guda. A cikin waɗannan mutanen wanne ne ya fi wajabcin, ya fi ƙarfin wajabci wajen ciyar da su? Tambaya nake yi, ku saka baki.
Iyaye.
Kaga ga iyaye, ga mata, ga 'ya'ya, 'ya'yan kuma maza da mata. Ka gane? Ga 'yan uwa ga la'abbai duka a gida guda, ga ammomi 'yan uwan uba, ga kaloli 'yan uwan uwa. A cikin waɗannan mutanen waɗanne ne ya fi zama wajibi ka fara ba su abinci?
Iyaye. Iyaye. Iyaye.
A'a, to su wane ne iyalai su? Ku yi bayani dalla dalla.
Akramakallah, iyaye. Na farko iyaye.
Uwa da uba su ai ba iyalai ba ne.
Ah, iyaye ne ake cewa.
Wannan ya ce iyaye, wannan ya ce mata da yaya. Ya abun yake?
Akramakallah, iyaye shine abin da yake.
Na
Saboda su waɗancan ka raba su, ka raba ta ne da danginta da kowa.
A hukunci na fiƙihu, kun gane? A hukunci na fiƙihu, iyaye in tsofi ne wanda ba su da ikon neman abinci, to su ne na farko tukun na matanka. Kun gane wannan maganar? Amma idan iyayen masu ƙarfi ne, to mata ne mafiya gabatarwa. Kun gane? Akan iyaye. Kun gane fiƙihun da yake cikin abu?
Hakika.
Idan iyaye suna da ƙarfin da suke nemo abinci, su ciyar da su akan kafa ba wajibi ne ba, bal inna ma huwa mustahab, mustahabi ne. Amma idan sun tsufan da ba za su iya nemowa ba, to wajibi ne ciyar da su, don haka su ne matakin farko. Daga nan sai mata da ƙananan yara, To mata da ƙananan yara kuma wanne ake gabatarwa? Kawai duka abu ɗaya ne wannan. Kun gane? To amma sai aka ce misali an shiga wani hali na dole, abincin ɗan kaɗan ne, ga mata ga ƙananan yara, ta kan wane za a fara? Ta kan ƙananan yara tukunna mata, ai su za su iya azumi, ko ba haka ba ne?
Haka ne.
To su kuma daga ƙananan yara sai manyan yara. Su kuma manyan yara ana gabatar da mata akan maza. Ina fata an gane. Duk yanda za ka yi, duk yanda za ka yi ka samo abinci, kar ka sake 'ya'yanka mata su rinka zama da yunwa. Akwai dangerous, akwai matsala.
Amma su maza za su iya su daure.
Amma maza Za su iya fita waƙa waƙa. To haka dai hadisin ya nuna mana, in ka gama da 'yan cikin gida, to sai kuma al-aqrabu fal aqrabu. Allah ya datar da mu. Hadisi babi na gaba, babu la tanzilur rahmatu ala qaumin fihim qati'u rahimin. To kaji kuma rahama, jin kan Allah baya sauka ga mutanen da a cikinsu akwai mai yanke zumunci. Mutanen da suke a cikinsu akwai mai yanke zumunci, baya kula yan uwansa, to rahama ba ta sauka gare su. Kaga kenan ya zama wajibi wannan karatun ma a yi shi dan a sanar da mutane su rinka sadar da zumuncin fa kasu jawo mana. Eh mana, Allah kyauta.
Kashin ka.
حدثنا عبيد الله بن موسى قال أخبرنا سليمان أبو إدام قال سمعت عبد الله بن أبي أوفى يقول عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن الرحمة لا تنزل على قوم فيهم قاطع رحم. Lalle rahama ba ta sauka ga mutanen da a cikinsu akwai mai sada zumunci. Don haka na ga waɗansu gurare a yawace yawacen da nake da suka ɗauki matakin shugaban gurin ne. Shugaban gurin ne yake cewa doka ce duk mutumin da ya haura shekara 1 bai je garinsu ba, a kawo min sunansa.
To.
Eh, in kai shekara 1 baka je gida ba, sai a zauna da kai a ce me yasa, me matsala? Ai garin ne ya ɗau zafi, ba na samun kuɗi, wane ne, wane ne, wane ne. In dai an shaida hakan ne, to sai a waro kuɗi, kun gane?
Na'am.
50,000 ko 70,000, sai a baka kai kuɗin mota da 20,000 tun daga nan gurin, dan kada ma ka je hanya a samu matsala. Sai a sai maka waɗansu 'yan sabulai da waɗansu 'yan abubuwa haka nan na kirki, a zuba ma a jaka, a ce
Ka kama hanya.
Ka kama hanya.
Ka gani wannan yayi.
Da ƙarfin tsiya yake tura mutane gida. Da Allah, wannan ya kyauta ko bai kyauta ba? Ai akwai wani agaji na musamman ma a ciki, kuma akwai wata albarka da za ta zo wajen.
Aka wakala, ai wani ana buƙata ma kafin shekara ma zai tafi sau uku.
To ka gani, to kuma mutum ya shekara bai je ba. Kun gani, wani shugaban kasuwa ne, akwai jajircewa a cikinsa. Kai in ya gama mutum aka ce wannan ya haura shekara bai je ba, aka zo da shi, in ya ga irin masu askin nan ne haka, kafin a fara zancen.